Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Saran ɓoye, kashi na 41. Da lalibe ya buɗe ƙofar ya fito, kirif ya kife a ƙasa a cikin falon. Goshinsa ya bugi tiles sai ga jini. Bai damu ba ya miƙe da sauri, zuciyarsa kamar za ta zubo ƙasa saboda firgici da tashin hankali. Ya kai hannu ya murza kiɗin da ta saka mu ƙofar falon. Zai buɗe kenan aka turo. Da sauri ya koma bayan ƙofar ya maƙale, fitsari na zubo masa a jiki don jin ƙamshin turaren Yohan. Ya sa hannunsa ya danne bakinsa da sauri. Kasancewar Yohan a rikice yake, hankalinsa bai kai ga Gabriel ba. Ɗakin Nu'aima kawai ya tasar ma yana kwala kiran "Zainab, Zainab, where are you?" Da wannan damar Gabriel ya samu ya fice a guje zuwa ɗakinsa, hannunsa dafe da goshinsa da ke zub da jini. A kan idanun Uwaliya da ke shirin fitowa daga sashen ta, Gabriel ya fito daga sashen Nu'aima. Sun dawo su ma babu jimawa, sai dai ganin lokacin sallah na wuce ta ne ya saka ta nufa ɗakinta da nufin ta yi sallah, sannan ta je ta sanar ma Aima sun dawo. Blessing kuwa tana can backyard, tana tattaro shanye da ta yi kafin su fita. Ihun Aima kawai ta ji, hakan ya saka suka shigo falon kusan a tare da su Momi da suka dawo daga church. Gaba ɗaya Yohana ya gama rikicewa, ya ma rasa me ya kamata yi saboda ganin duhu a ɗakin Nu'aiman da ya shiga. Da kyar ya iya lalubar makullin fitila ya kunna. Ganin ta yashi a ƙasa ya saka shi zabura kanta yana sake kwala mata kira da wata iriyar raunaniyar murya da ta sake rikita su Momi Destiny da ke shigowa sashen. Gaba ɗayanta ya ɗago ta zuwa jikinsa, ya saka ta a ƙirjinsa yana bubbuga fuskarta da ci gaba da kiran sunanta. Fahimtar da ya numfashinta ya yi nisa sosai, ya saka shi miƙewa da ita gaba ɗaya zuwa gadon. Su dai su Momi sun yi cirko-cirko, kowa yana tambayar kansa me ya same ta. Babu mai ba su amsa, don haka suka ci gaba da kallonsa. Shimfiɗe ta yi a gadon ya shiga murza tafin hannunta, sai kuma ya koma ƙafafunta. Babu dai alama za ta motsa. Ya dafe kansa yana ambaton sunan Allah. Ya kai tsawon sakan 15 kafin ya koma ƙasan gadon ya durƙusa a saitin fuskarta. Bakinsa ya ɗora a saman nata ya toshe hancinta da yatsunsa biyu, ya shiga jawo numfashinta cike da dabarunsa na likitoci. Kusan tsawon sakan 20 kafin ta kawo wani irin dogon numfashi tare da zabura, ta saki wahalalli ya ƙara saboda sakar mata baki da ya. Zabura ta haye jikinsa don ya dawo bakin gadon ya zauna, yana sauke ajiyar zuciyar jin daɗin ganin ta farfaɗo. Ta ƙanƙame shi tana faɗin, "Duhu um, ba na son duhu, ki sa min fitila, um ki kira min abbana, ba na son duhu, ya Yohan!" Idanu Yohan ya limshe a hankali saboda jin yadda ta ja sunan nasa akan harshenta. Ya saka dukkanin hannayensa ya rungume ta a jikinsa da kyau, don jikinta wani irin karkarwa yake yi. A haka ya ɗora bakinsa a saman kunnenta ya shiga hura mata iska a ciki, hannayensa kuwa na shafa bayanta. A hankali ta fara sassauta surutun da take yi, rawar jikin nata ma ya ragu. Sai kuma ta koma sauke ajiyar zuciya, hawayenta da ke fita masu ɗumi na saukar masa a ƙirji. A haka ta sake sumewa. Hankalinsa ya tashi da wannan sumar, don suma ce da yake da tabbacin mai haɗari ce a gare ta. Sai ji ya ta masa nauyi kawai. Ajiyar zuciya ya ƙara saukiya a karo na ba adadi, hankalinsa na ƙara afkawa cikin ƙololuwar damuwa. Ya buɗe idanunsa da suka rine suka yi ja, yana kallon ahalinsa da ke zagaye da su a cikin ɗakin. Bai ce komai ba, don baya son su san komai ɗin. Sai kwantar da ita da ya yi a hankali ya ja bargo ya rufa mata. Tare da ɗaukar remote ɗin esin da ke durowa gefen gadon ajiye ya ƙara gudunsa, saboda sanyin da ya san tafi buƙata a yanzu. Sake mai da hankalinsa ya ga su Momi yana musu alamar su je waje. Babu wanda ya ce komai, da suka fara fitowa, shi ma ya biyo bayansa ya ja ƙofar ya rufe mata, don dole ne ya je neman mafita. Dukkansu babu wanda bai bi jinin Gabriel da ya fasa kai da kallo ba. Yohan da ya ƙarshen fitowa ya jinjina kansa kawai yana kallon jinin da tunani barkatai a ransa. Momi Febo ce ta fara faɗin, "Wai me ya same ta haka ne, John?" Kansa ya girgiza, muryarsa na nuna alamun damuwa ya ce, "Aunt, ni ma ban sani ba. Ihunta kawai na ji daidai muna shigowa gidan nan. Sai dai da alama wani ne ya shigo ya tsorata ta da duhu, don ba ta son duhu." Kallon kallo suka shiga yi a tsakaninsu. Momi ta ce, "Amma kuma babu kowa a gidan nan, sai ita da su Blessing. Don mu ma shigowar mu kenan daga church. Joy da Gabriel kuma suna school. Miracle kuma bata dawo daga wajen aiki ba har yanzu da alama." Ba tare da Yohana ya ce wani abu ba ya dubi Blessing da Uwaliya. Cikin sauri Blessing ta ce, "No sir, na rantse da Allah mu ma ba mu san me ya same ta ba. Dan ban fi minti 5 da shigowa ba muka ji ihunta. Ni ina ma backyard ina kwashe kayan da na shanya da na wanki ɗazu. Uwaliya kuwa ta ce min za ta je ta yi sallah.
Sai dai ban sani ba ko wallahi ni ma sallah na shiga yi. Ban je wajenta ba dan na ga zan makara. Waliya ta yi saurin tare numfashin Blessing ɗin. Hannu Yohan ya sa a goshinsa yana ɗan murzawa, sai kuma ya furzar da huci mai zafi. Ba tare da ya sake magana ba ya nufi ɗakinsa kawai. Su ma dujan ƙafafu suka yi gwiwa a sake suka fita, har su Mama Deborah da suka kasa cewa komai. Sai Victoria kam dama sun san idan Yohanna magana da iyayensu baya buƙatar cewar su, shi yasa ba su tofa ko e ba a magana. Da ka gansu dai ka san tausayin Nu'aima ya cika musu zukatansu. Kowa ɗakinsa ya nufa, sai dai Momi na shiga nata ta ci karo da Gabriel a cikin toilet yana leƙo kansa. Yana jin motsin za a buɗe ƙofar ya saurin koma zai rufe ƙofar. Da sauri Momi ta ce, "Kai, waye a nan?" Jin muryar mominsa ne ya saka shi fitowa jikinsa na rawa. Ya saurin faɗin, "Momi, shh, karki magana please." Sosai gabanta ya faɗi ganin yadda jikinsa ke ɓari. Ga jini ya jiƙe hankacif ɗin da ya ɗora a goshinsa, inda ya ji ciwo garin gudu. Saurin riƙo masa hannu tai suka koma cikin toilet ɗin, ita ma nata jikin na rawa. Ta mai da ƙofar ta rufe tana magana a matuƙar tashin hankali. "Gabriel, ba dai kai ne ka aikata ba?" Hawaye ne ya zubo masa idanunsa, jikinsa na karkarwa. Ya ce, "Momi, idan Broda John ya san ni ne kashe ni zai yi. Na rantse tsautsayi ne Momi, kuma ban mata komai ba. Na rungume ta ne kawai na kashe wutar ɗakin, shi ne ta yi min ihu." Kai Momi ta dafe tana faɗin, "Oh my Lord." Sai kuma ta kama kafaɗin Gabriel ta shiga girgiza shi. "Gabriel, baka da hankali. Matar John? Bayan ka san halinsa a gidan nan?" "Momi, na rantse tsautsayi ne. Ina son ta da duka zuciyata. Amma na san Broda Yohan zai halaka ni idan ya sani. Kashe ni zai yi da hannunsa Momi. Ki taimaka kar ki bari ya gane ni ne." Kuka yake sosai jikinsa na karkarwa. Ta ja shi ta rungume shi a jikinta, duk da ita ma har ga Allah a mugun tsoracen take. Dan ta san shirin da Yohan ya tabbas ba zai zama na banza ba. Sai da ta ji bugun zuciyar Gabriel ta ɗan daidaita, sannan ta cire shi daga jikinta ta zaunar da shi akan komin wanka. Fita ta ɗauko first aid box ta dawo toilet ɗin, bayan ta murza mukullin ƙofar ɗakin nata. Sannan ta zo ta yi masa dressing ɗin wajen, ta miƙe tana faɗin, "Kai wanka, zan je na ɗauko maka kaya a ɗakinka. Dole ne ka bar gidan nan a daren nan Gabriel. Ka je ka kama hotel ko kuma ka koma can cikin hostel ɗin makarantar ku. Har sai wannan ciwon naka ya warke tukunna. In ba haka ba sai Yohan ya gano kai ne, don kowa ya ga jinin da ka zubar a sashensa. Ka kuma san shi mutum ne mai tsananin basira akan duk abin da ya kwafa." Kansa ya gyaɗa mata yana faɗin, "Thank you mommy, thank you so much." Bata sake ce masa komai ba ta fita tana tunanin yadda za a yi ta shiga ɗakinsa ta ɗauko masa kaya cikin dabara ba tare da kowa ya fahimta ba. Tabbas yau Gabriel ya saka Nu'aima a cikin mummunan hali. Musamman da ya kasance a irin wannan lokacin ana lallaɓa lafiyar tata ne. Domin aikin da Yohan ke ta kai kawo wajen ganin da shi za a yi mata shi saboda haɗarinsa. Sai dai alhamdulillah, isowar Yohan ɗin akan lokaci ya zama rahama a gare ta. Duk da shi ma kuwa dawowar tasa ba ta lafiya ba ce. Ciwonsa ne na rashin bacci ya dawo, yau kwanakinsa 3 kenan baya iya bacci. Ko da ya ɗauke shi saboda addu'a da yake yi, to baya gaza mintuna 20 yake farkawa. Ganin al'amarin na ƙara faɗi ne saka shi tattarowa ya taho gida, sai gashi kuma ya iske wani tashin hankalin da shi ma yake neman birke ta tashi ƙwaƙwalwa. Duk yanda yake tunanin ba Nu'aima taimako da kansa a nan, kafin wa'adin da za a yi mata aiki ya fahimci babu mafita. Dole ya bar ƙasar nan da ita gobe in Allah ya kai mu. Dan idan har ta wuce awa 70 da wani abu, komai zai iya faruwa da ita. Shi a yanzu haka ma ya rasa wani taimako zai bata. Duk wata basirarsa ta likitanci ta kubce. Man kansa ya tsiyaye tas. Waya ya ɗauka ya shiga neman wata abokiyar aikinsa Dr. Shukura, wadda ke General Hospital a nan Abuja. Dan ita ma likita ce mai ƙwazo da sanin makamar aiki. Ga ta babban mace, dan momi ma Yohana ke kiranta, ita kuma tana ce masa son. Dan ganinta da shi na farko a lokacin da aka tura shi bautar ƙasa asibitin su, kamanninsa da yaron ƙanwata ya ja hankalinta. Ta kuma kasa haƙuri sai da ta yi magana kamannin nasu. Sai dai shi Yohana har yanzu bai taɓa ɗaukar abin da muhimmanci ba, saboda bai taɓa ganin wancan da ake faɗin suna kamar ba. Amma ta yi alƙawarin wata rana sai ta haɗa su da wancan ɗin, duk da ba a Najeriya yake ba. Duk da Dr. Shukura ta tashi daga aiki, yadda ta ji muryar Yohan sai ya matuƙar tada mata hankali. Da haka ta nemi alfarman mijinta akan za ta je, da yake mutum ne mai sauƙin kai, sai ya ce bari ma ya kai ta da kansa, tun da dare ne, duk da dai ba wani dare ne can sosai ba. Kasancewar ta san gidan su Yohan ɗin dama, ba su sha wani wahalar neman adres ba. Cikin mintuna ƙalilan sai gasu sun iso. Solomon ne ya mata iso har cikin gidan. Har lokacin su momi na tsaitsaye a ƙofar sashen cirko-cirko, kowa da abin da ya dame shi. Dan da farko ba su ɗauki al'amarin da zafi ba, Sai da suka ga Yohan ɗin duk ya burkice ne yana ta shige da fice, sannan suka san aiki ne babba. Sama-sama ya iya ma Dr. Shukura bayani akan matsalar Nu'aiman. Ita ma sosai hankalinta ya tashi, ta shiga faɗa akan me yasa za a yi gangancin saka ta a duhun, bayan kuma yana cikin abin da zai iya birkita kwakwalwar ta a lokaci ɗaya babu jinkiri. A yanzu haka ma ba su da tabbacin idan ba a samu matsalar da suke tsoro ba. Shi dai Yohana ya gaza cewa komai, sai dai idanunsa sun sake kaɗa jazir. Yana tsananin tausayin yarinyar nan fiye da tunani. Shi yasa yake ta lallaɓa yanayin nata har kwanakin da za su wuce a mata aikin su cika. Amma dan tsabar zalunci an samu wani ya zo yana neman tankwaɓe masa aiki. Dole ne wanda ya aikata wannan ya fuskanci mummunan hukunci daga gare shi a gidan, ko da kuwa wane ne. Amma a yanzu ba shi da lokacinsu, sai matarsa ta da hankalinta insha Allah. Duk wani taimako da ya dace Dr. Shukura ta baiwa Aima, dan yau ko allurar ma da ake mata guda biyu aka yi mata. Dama uku ce ta rage. Ta kuma tunatar da shi kan dole ne kafin nan da awanni 70 a yi mata aikin da ya sanar mata sun gama bukin. Kansa kawai ya jinjina mata tare da godiya akan ƙoƙarinta. Daga haka yi mata rakiya ta wuce. Sai a lokacin ne ya ce da su Momi ya kamata su je su kwanta abinsu tun da jikin nata da sauƙi. Dama a ƙage Momi take da kowa ya shige ɗin. Dan har yanzu Gabriel na ɗakinta, neman hanyar da zai gudu kawai take buƙata. Dole rana a ɗakinta ya kwana. Dama gashi ba bacci yake iya yi ba. Sai dai saɓanin baya da yake kwana cikin kunci da baƙin ciki. Yanzu ba haka ba ne. Zuciyar ta saka makuntace take. Ga ciwon kai mai tsanani, sai dai kuma ya raya kaso 2 a cikin 3 na daren da na fulfuli yana miƙa Ubangiji kukansa. Sauran kaso ɗayan kam duk akan duba na'urorin da aka saka ma Nu'aima ne lokaci-lokaci domin duba yanayin tafiyarsu. Sai kuma neman hanyar da zai matso da maganar aikin da za a yi mata kafin waɗannan awannin su cika. Alhamdulillah, babu wata damuwa har suka waye gari. Bayan ya yi sallah asuba toilet ɗinta ya shiga ya yi wanka, sannan ya je ɗakinsa ya shiri ya sake dawowa. Wayarsa ya ɗauka kamar zai kira Babu Malam, sai kuma ya fasa bisa wani tunani da ya yi. Duba ta yi, ya tabbatar ko za ta farka sai nan da wasu awanni kamar 4 insha Allah. Kuma zuwa sannan ya kammala uzurinsa ya dawo. Hannunta ya kama ya sumbata, kafin ya shafi kumatunta yana mata addu'ar samun lafiya mai ɗorewa. Daga haka ya fito. A falo ya iske Uwaliya na gyarawa, ta gaida shi da girmamawa da tambayarsa mai jiki. A taƙaice ya amsa mata, tare da faɗa mata ta ajiye aikin ta je ta zauna a ɗakin Nu'aima. Ta amsa masa da to. Ta ajiye kayan sharar ta nufi ɗakin, shi kuma ya fita. Masu gidan du suna ɗaki, ma'aikatan ne kawai ke aikin gyaran gida, Papa kuma baya nan yayi tafiya. Har Yohana ya nufi ƙasa yana amsa gaisuwar da ma'aikatan gidan ke masa, sai kuma ya dawo. Ɗakin Momi ya nufa kai tsaye, ya tsaya a bakin ƙofa ya ƙwanƙwasa, sai da ta bashi izinin shiga sannan ya shigo. Rikicewa ta yi, don ba ta yi zaton ganinsa ba. Duk a zatanta su Victoria ne suka zo mata sallama za su wuce makaranta. Ta tura waya da take amsa a ƙarƙashin fulo cike da rashin gaskiya. Shi dai da yake hankalinsa ma ba a jikinsa yake yadda ya kamata ba, bai fahimci halin da take ciki ba. Ya gaida ta da girmama kamar yadda ya saba. Sai dai yadda ta amsa masa murya na rawa kamar a daburce, sai ya bashi mamaki. Mom, are you okay? Hope you are well. Yes, son. It's okay. Me ka gani? No, dama ban ga Gabriel ba ne tun da na dawo. Where is he? Ba ƙaramin buga ya ƙirjin Momi yayi ba, har da tauni harshen ta saboda a bazata tambayar ta zo mata. Ta girgiza kanta tana faɗin, "Ai yayi tafiya." Ta yi magana tana so sakiya tana wani washe haƙwara. Tafiya? Where did he go? Ya yi magana yana tsuke fuska da kyau. Sosai Madan Ciwo ma ta ƙara rikicewa. Dan gani take kamar Yohan ɗin ya shinshino wani abun ne. Da kyar ta iya control ɗin kanta ta ce, "Ban sani ba Yohan. Dama ina so ka da in zauna da kai akan lamarin Gabriel. Rashin jinsa ya fara yawa. Tunda suka shiga university ɗin nan ƙara kan garewa yake." Yanda ta ƙare magana ne kamar za ta yi kuka ya saka Yohan sassauta muryarsa, yana sauke na nauyin numfashin ɓacin rai. Ya cije leɓensa yana miƙewa daga zaman da ya yi. "Babu damuwa, ki bar ni da shi. Amma mom, ke ma har da laifinki. Ke ce ki zama da yaran nan fiye da kowa. Amma me yasa idan kika ga irin haka na faruwa ba za ki sanar min ba? Yanzu ma da ban tambaya ba maybe har na sake barin ƙasar nan ba zan sani ba. Zan ci ubansa ne. Tunda baya ji zai ko ci gaba da karatu a Najeriya." Daga haka ya fice ba tare da ya sake bata damar cewa wani abu ba. Ita ma daɗin hakan ta ji, dan idan har suka ci gaba da zama a haka, za ta tona ma kanta asiri ne. Za kuma ta iya aikata abin da ke ranta game da yaron nata. Dan a yanayin yadda yake magana sanyi-sanyi yau, sai wani tada mata tsiminta.
Ji take kamar tai. Ta matse idanunta da ƙarfi tana faɗa saman gadon ba tare da ta iya ƙarasa ruɗaɗɗen tunanin nata ba. Oho, shi Yohan bai ma san tana yi ba, dan har sun fice daga gidan shi da gatsinsa. Tun da Yohan ya bar gidan yake ta faman shige da fice. Duk da azabar ciwon kan da ke damunsa haka ya jure yana ta kai kawo, ko ta kan breakfast bai bi ba. Bai ma tunawa da yunwar. Duk da kuwa jiya ko buɗe bakin kirki bai ba da ya kai azumi. Sai wajen 12 saura ya kammala duk abin da ya dace. Ta ofis ɗin Abban Abdallah ya biya, suka tarbi juna cike da girmamawa da surukata. A nan ne Abba ya fahimci kamar bai da lafiya. Sai dai bai tambaye shi kai tsaye ba sai a cikin hikima. Yohan ɗin ma bai ɓoye masa bai sanar masa. Kai kawai Abba ya dinga jinjinawa. Cike da damuwa ya ce, "Haya, anya ko al'amarinka babu sihiri?" Yohan bai fahimci abin da Abba ke nufi ba, da haka ya ɗago rinannin idanunsa yana kallonsa. Kai Abba ya sake jinjinawa, cike da tabbatarwa ya ce, "Tabbas akwai sihiri a wannan lamarin. Amma kar ka damu, zan yi magana da yaya. Insha Allahu komai zai wuce. Bara yanzu ne maka kamu, sai na rubuta maka addu'o'in nan. Idan ka je gida mama na ta zauna ta yi su, don duk ta san su. Ka fara shan su su zama kamar ruwan sha a gare ka." Godiya Yohana ya yi masa, amma sai ya sanar da shi ai ma za su wuce da Nu'aiman ne yau da daddare, don jikinta ya motsa. Sai dai baya son Babu Malam ya sani da wuri har sai idan sun isa can, don kada ya tada hankalinsa. Cikin tsananin damuwa Abba ke jera mata addu'o'in samun lafiya. Ya ɗora da faɗin, "Duk da na san yaya ba zai shiga damuwar da kake hasashe ba, na goyi bayan a ɓoye masa ɗin har sai kun je. Amma insha Allah mu ma za mu biyo bayan ku ko zuwa jibi idan Allah ya kai mu. Allah ya ƙara muku lafiya da mu baki ɗaya." Da Aminu Yohan ya amsa. Bai bar ofis ɗin ba sai da Abba ya masa addu'o'i sosai, har a cikin ruwa ya bashi ya sha, sannan ya masa sallama ya wuce yana mai jin ƙaunar waɗannan bayan Allah har cikin ƙasan zuciyarsa. Daga wajen Abba gida ya koma, inda ya iske farka Nu'aima kenan kamar an auna da dawowar tasa. Uwaliya kawai ya iske a ɗakin kamar yadda ya gargaɗe ta kar ta bar kowa ya zauna, don ba a buƙatar yin hayaniya ko mi ƙanƙantarta. Hakan ya sa 'yan gidan duk wanda ya zo ya duba ta sai ya fice baya zama. Saurin ƙarasawa ya ɗakin. Hakan ne ya sa Uwaliya da ke riƙe da hannunta tana ta jera mata sannu saurin matsa baya ta bashi waje. Zama ya a bakin gadon kusa da ita, ya cire duk na'urorin da ke manne a kanta da kunne. Yana yi yana addu'a neman nasara a gurin Ubangiji. Ba ta yi magana ba, sai dai hawaye da ke silalo mata akan fuska a hankali. Sake matsaye sosai kusa da fuskar tata. Ya dafe hannayensa a gefe da gefenta yana mai tsirawa hawayen nata idanu. Da kyar ya haɗiye abin da ya tokare masa maƙoshi. Ya ɗan fizar da iska yana limshe idanun da sake buɗe akan fuskarta.
Hannunsa ɗaya ya ɗaga ya ɗora akan lallausar fatan kumatunta yana share mata hawayen.
Kafin ya ƙara rankwafa a kanta sosai, fuskarsa gab da tata, ya yi magana a hankali kamar mai raɗa. "Please, ba na son kukan nan Zainab. Idan za ki iya buɗe idanunki kaɗan-kaɗan na gani." Uwaliya dai na tsaye a gefe tana kallon sa a wani yanayi. Duk maganar da Yohan ke yi Aima na jinsa. Da haka ta ɗan shiga motsa idanun nata kaɗan-kaɗan. Tana buɗe su a sannu-sannu har ta buɗe kusan rabi a kansa. Murmushin ƙarfin hali ya sakar mata yana limshe nasa idanun da kallo ɗaya za ka yi ka fahimci cewa shi ma lafiyar bata ishe shi ba. "Alhamdulillah," ya sake faɗa a hankali yana kamo hannunta cikin nashi. Sake mai da idanun ta yi ta limshe ita ma. Daga haka ɗakin ya ɗauki shiru. Ya ja wasu ‘yan mintuna 3 kafin ya juya ya kalli Uwaliya. Saurin yin ƙasa ta yi da kanta kamar dama ba kallonsa take ba. Bai wani damu ba, duk da ya fahimci yanzu ta ɗauke kan nata. Shi gulman 'yan aiki babu wadda bai haddace ba. "Haɗo min ruwa mai ɗumi a roba tare da towel." "Okay sir," Uwaliya ta faɗa da girmamawa tana nufar toilet ɗin Nu'aima. Kansa ya ɗan dafe yana yamutsa fuska, dan dauriya ce kawai yake da iya jarumtarsa. Cikin mintuna ƙalilan Uwaliya ta dawo da abin da ya buƙata. Tana ajiyewa ta ce, "Sir, ko za a haɗa mata wani abincin haka?" Towel ɗin da ta ajiye ya ɗauka, ba tare da ya kalle ta bai ce, "To ki duba wani abu mai ɗan ruwa-ruwa haka wanda kika fahimci tana so, sai ki haɗa mata magani ko za ta sha." "Okay sir." Miƙewa ya bi bayan Uwaliya da ta fita, ya murza makullin ƙofar, sannan ya dawo yana zame baƙar jaket ɗin da ke jikinsa mai ƙyalli kamar leda, wanda ya ɗora a kan ƙananan kayan jikinsa. Inda ya tashi ya sake koma ya zauna. Sake rankwafowa ya kan Nu'aima, ya ɗan juya ta kaɗan, ya fara jan zip ɗin rigar jikinta ƙasa. Tarƙa shi. Abokan hira. Idan na fahimci Yohan zai goge wa Nu'aima jiki ne ko? Lallai fa, lafiya uwar jiki. Don na tabbatar da Nu'aima tana da lafiya,
Sai dai a tsallan bakaɗe da ita akan wannan al'amari. Amma da yake ba lafiya sai yadda aka yi da ita. To Nu'aima, muna fatan Allah ya baki lafiya. Allah kuma ya sa a je lafiya a yi aiki lafiya. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.